Labaran duniya daga tashar Kahuhu Arewa TV. A yau labaran da muke tafe da shi a ɓangaren siyasar Najeriya, za ku ji cewa jam'iyyar NNPP ta dakatar da sakataren gwamnatin jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi, da kuma kwamishinan sufuri Honorable Muhammad Diggol. Da yake nasa jawabin, shugaban jam'iyyar Honorable Hashim Suleiman Dungurawa ne ya shaidawa tashar Kahuhu Arewa TV cewa sakamakon karɓar ƙorafe-ƙorafe da jam'iyyar ta samu daga 'ya'yanta na ƙananan hukumomi da suka fito. Dungurawa ya ce Abdullahi Baffa Bichi da Muhammad Diggol suna cin zarafin shugaban gwamnati da kuma madugun Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗannan na daga cikin dalilai da dakatar da su daga jam'iyyar har sai an kammala bincike. Da yake nasa jawabi, Baffa Bichi ya ce shi dai bai san wannan bayani ba. Wannan magana ba ta rasa nasaba da irin wata ƙungiya da aka kunno wacce ake cewa Abba Tsaya da Ƙafarka, inda Baffa Bichi ya ce bai san wanda ya kafa ta ba kuma ba shi da hannu a ciki. Wasu kuma suna ganin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya sa a dakatar da Baffa Bichi, ganin ya ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya kasa ɗaukan mataki akan wasu kurakurai da aka ce shi sakataren gwamnatin yana aikatawa. Wannan dai ya biyo bayan dakatar da shi da kuma da suke so su yi masa kora da hali. Rikicin siyasar jihar Kano na ci gaba da ruruwa, inda aka raba jam'iyyar NNPP ɗin gida biyu, da tsagin da suke goyon bayan Baffa Bichi wanda suka ce su ba su dakatar da shi ba, da kuma tsagin jagoran tafiyar Kwankwasiyya, wato tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda suke nuna goyon bayansu da dakatar da mutanen guda biyu. Wannan dai 'yan adawa na musu dariya ganin cewa ba a je ko'ina ba shekara ɗaya da 'yan watanni kenan jam'iyyar NNPP ɗin ta samo matsala a cikinta. Wanda masana siyasa suke cewa idan dai har jam'iyyar ta ci gaba da tafiya a haka, kamar ta huda wa kanta rami ne ko kuma ta ba wa kanta matsala. Wannan shi ne abin da ake musu hasashe, amma duk da dai cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Kanawa na goyon bayan shi 100% duba da yadda ya buɗe wuta wajen gyara jihar Kano da ma ɓangaren ilimi da kuma nemo wa Kano mafita. Wannan ce ake ganin cewa duk masu yin bita da ƙulli a gwamnatin Abba, ma'ana za su ji kunya daga ƙarshe. Ko ma me yake faruwa, siyasar jihar Kano dai ta ɗauki zafi a jam'iyyun guda biyu, wato jam'iyyar APC mai mulki ta ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma jam'iyyar NNPP. Wasu na ganin cewa rigimar da take tsakanin NNPP da kuma APC ba a ma kawo ƙarshen ta ba, sannan kuma an samu wata ɓullar wata rigimar a cikin jam'iyyar NNPP, wanda masana siyasa suke ba su shawara a kan su dunƙule tsintsiya maɗaurinki ɗaya in dai har suna so su ci gaba da mulki a jihar Kano. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.